To, mai girma tsohon mataimakin shugaban Najeriya, mun goda da ka ba mu wannan dama domin mu yi wannan tattaunawa da kai ta musamman.
Na gode nima.
To, da farko za mu so mu ji demokradiyyar Najeriya shekaru 25. Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To, a gaskiya zan ce kusan ta biya, domin menene dama ainihin niyyanmu shine mu dawo da demokradiyya. Demokradiyya ɗin nan kuma ka san ma'ananta, dawo da 'yancin ɗan adam. Ya faɗi abin da ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama in dai ba karya doka ba. Sannan ko ya zaɓi shugabanni ba zai ji tsoro ya ba su shawara ko kuma ya tsawanta musu ba da sauransu. Ai domin a samu ci gaba. Ai shine manufan demokradiyya ko? To in kuma shine manufan demokradiyya, sai in ce menene, kamar yadda ka faɗa?
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Kwalliya ta biya.
To amma wani zai ce 'yancin da kake magana, a lokuta da dama mutane an hana su zanga-zanga ta lumana, an hana su faɗin albarkacin bakinsu a tsawon wannan lokacin, waɗansu an kama su ma saboda sun faɗi ra'ayinsu. Baka ganin cewar kamar ana gudu ana susan baya, akwai 'yancin a gefe ɗaya amma a ɗaya gefen kuma ba 'yancin sosai?
A to, wannan abin da ake cewa tuntuɓe kenan wani lokaci idan ana tafiya a cikin lafiya ko lumana akan samu tuntuɓe a tafiya, kowace irin tafiya ce. Abubuwan da aka samu a gaskiya, in dai a zamaninmu za mu tashi mu yi zanga-zanga mu nuna cewa ba mu bukatan sojoji, ban ga dalilin da zai hana 'yan Najeriya, musamman ma yanzu matasa, ban ga dalilin da zai hana su su ce su zanga-zanga in ba su son wata abin da gwamnati ta yi ko kuma ba ta amince da shi ba da sauransu. Ni a nawa ganin, ina ganin kamar matasan Najeriya na yanzu ba su gaskiya ba su ɗauki demokradiyya kamar wani abu ba ne wanda za su tashi su yi faɗa a kai domin su samu ingantacciyar.
Ko don sun zo an riga an gama gwagwarmaya, an kori sojoji.
Iya, an zo An gama gwagwarmaya. Irin mu mun sha wahala, an kore mu, mun gudu, waɗansu mu an ɗaure mu, waɗansu mu an kashe mu da sauransu. Duk waɗannan ba su ji ba, ba su gani ba. Don haka sun zo sun samu demokradiyya a kwance haka kawai. Don haka
Kana ga wato kamar matasan ba su da jajircewa yadda ya kamata.
ba jajircewa a gaskiya. Bari in baka misali, bayan da aka wuce zaɓen da ya wuce ɗin nan, ai na fita mun yi zanga-zanga. Zatona idan matasa sun ga muna zanga-zanga za su bi mu. A ƙarshen ba wani wanda ya bi mu.
To baka ganin cewar watakila dan 'yan jam'iyyar ku ne suka yi, watakila 'yan jam'iyya mai mulki su murna suke yi bayan zaɓen, shi yasa ba su shiga zanga-zanga
To ai rashin gaskiya rashin gaskiya ne, ko kana mulki ko baka mulki, rashin gaskiya rashin gaskiya, rashin adalci rashin adalci ne.
To a cikin shekaru 25 ɗin da aka yi ana demokradiyya, shekara 16 daga ciki jam'iyyar ku ta PDP ita ce ta yi. Wasu na ganin cewar idan akwai matsala a yau, jam'iyyar ku ita ce ta sa tubalin haka. Waɗansu na ganin cewar kun taka rawar gani iya naku amma bai isa ba. Kai me naka?
A to, in waɗansu sun ce an taka rawan gani amma bai isa ba, ina nasu rawan ɗin? Abinda za ka lura, ba za ka haɗa shekarun da PDP ta yi mulki da shekarun da ba ta yi mulki ba, domin duk koma baya ta kowane fuska na Najeriya a lokacin da PDP ba ta mulki ne aka same shi. Kuma duk
Idan ka faɗa haka wani zai iya ce ma ba haka ba ne, tunda a cikin PDP aka samu Boko Haram, aka samu 'yan matsaloli na tsaro da sauransu.
Farkon Boko Haram, yes, a jam'iyyar PDP ne.
Amma me yasa wanda suka gaji jam'iyyar PDP ba su yi maganinta ba? Ai Boko Haram ta fara ne 2001 muna ofis, kuma a Yobe ta fara. Kuma muka kira jami'an shugabannin su muka ce in ba ku je kun kwantar da wannan ba za mu kore ku. Suka je suka kwantar da shi. Bayan mun tafi ne ai ta sake dawowa.
Amma duk cikin jam'iyyar ku ce.
Duk cikin jam'iyyar mu. Yes.
To amma ba ka ganin cewar, kamar yadda na ce, idan aka duba tsawon lokaci ba za ku ce kun wanke kanku cewar matsalolin da ake ciki PDP
To ai ba gwamnatin da za ta ce ta yi mulki cikin mulkinta duk ba samu wani matsala ko ba. Ana samun ci gaba, ana samun matsala. Wannan haka rayuwa yake.
Amma ka ce jam'iyyar APC kamar yanzu duk ci koma bayan da aka samu ita ta jawo, kamar me kake nufi akan haka?
Mu ɗauki tattalin arzikin ƙasa.
Me kake nufi da haka?
Ka sani lokacin da PDP take mulki, Najeriya ita take kowane ƙasa a Afirka arziki. Yau ina muke? Namba 4 muke, da kuma namba 1 muke.
Kana nufin
wanda ake cewa ci gaba wajen tattalin arzikin ƙasa.
Wato kana nufin kamar manufofin APC ne suka jefa Najeriya?
Manufofin APC suka jefa mu wannan masifa mana, sai an faɗa maka.
Amma su suna ganin cewar sun ɗauki shawarwari, shi shugaban ƙasa mai ci yanzu yana cewa da manufa ta alheri ya yi waɗannan matakan, kuma yana tunanin cewar zai fitar da Najeriya daga wannan ƙangin ta yin amfani da manufofin sannan.
Manufofin sannan ai akwai kamanni da namu manufofin, amma yadda aka aiwata su inda aka samu bambanci kenan. Ai ni ma na ce batun harkan abin nan,
cire tallafi.
Cire tallafi za mu yi shi. Kuma ai lokacin da muke ma mulkin mun yi shi, amma yadda muka yi shi sai da muka zauna da duk ma'aikatan Najeriya da sauran waɗanda suke da harka da kasuwanci da sauran, sai da muka zauna da su, ga abin da muke so mu yi, menene shawara, me kuke so a yi muku. In ka tuna akwai da farko lokacin da muka cire subsidy, ina vice president, sai da ma'aikata suka zauna suka ce to in kuna so ku cire, muna so ku saya mana motoci, buses na transport, muna so ku ƙara mana kuɗi a kaza, muna so ku ƙara mana. Sai da muka yi duk waɗannan tukun.
Wato kana ga inda an ce an tattauna da ɓangarori da dama kafin a cire tallafin da ka goyi bayan manufar.
Kwarai da gaske, ai abin da ya kamata a yi kenan, ba mulkin soja ba ne ai.
To amma yanzu sun ce za su shigo da
ma'anar demokuraɗiyya din.
Amma sun ce za su shigo da bas bas ɗin nan da sauransu, za su ƙara kuɗin.
Ai su Ya kamata a yi tukun ma kafin ma a ce kafin ma a ce an ƙara kuɗin mai.
Za a ƙara albashin ma'aikata da sauransu.
An yi ne? Ba wanda aka yi ko da yi.
Amma suna kai sun ce suna tattaunawa da sauransu, sun kafa kwamitoci. Ba ka ganin cewa
Sai an yi ne ai. Ai mun yi shi, ba wai ba mun yi shi ba. Mun ƙara kuɗin mai ɗin nan sau ɗaya, sau biyu, da za mu mataki na huɗu da mun kammala. Amma muka yi na ɗaya, muka yi na biyu, sai muka tsaya.
To amma yanzu misali kai idan kai ne, ya za ka yi tattalin arzikin Najeriya ya dawo kan turba, tunda kana ganin cewar kamar ya ɗan sauka?
Ai ba ni kaɗai nake gani ya sauka ba, kai ma ka sani ya sauka, domin kai ma kana jin zafin.
Amma kai baka jin zafin ai tunda
A'a, wa ce maka?
Wasu na ganin tunda watakila kai tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne kuma kai ko mai arziki ne kai da kamfanoni, watakila bugun baya.
Nawa ake biya nan? Duk kamfanoni na ba su aiki, na rufe su.
Saboda me?
Saboda ina zan samu dala? Ina son in kawo kaman kayan aiki, kayan da za a yi amfani da shi. Kamar yanzu abincin dabbobi da muke yi, mun kasa yi, mun rufe. Na ɗaya ba za mu samu dala ba.
To amma ba sai ku amfani da nairan da kuke da ita ku siyo dalar ba?
Ina nairan take? Wa zai iya ya saya in dai ka saka farashi a kan dalar da take yanzu? Ba wani wanda zai iya saya.
Wato kana nufin ka rufe waɗansu kamfanoninka ne saboda Ɗawainiyarsu yanzu babu riba sosai.
Na rufe. Babu riba, babu. Kan banda a ce kana da kamfanin yin abinci, ban ce akwai wani abin da za ka iya yi yanzu ka samu
To wataƙila
ma uwar kuɗinka balle ma riba.
To yanzu muka koma kan tsaro ɗin nan da ake magana, yanzu ana ta maganar 'yan bindiga, bandits ɗin nan da sauransu da suka yi ta'addabar jama'a. Wani zai ce demokradiyyar ma babu amfaninta yanzu, tunda cewar shekaru 25 da ba bandits, da ba Boko Haram lokacin sojoji, amma yanzu gashi an zaɓi shugabanni kuma duk ga waɗannan matsalolin. Wani zai ce kawai shi bai ma ga amfanin demokradiyyar ba.
To a nan a gaskiya zan ba shugabannin demokuraɗiyya laifi. Ai da muna da sojojin kuma ba a samu wannan ba. Ya danganta da shugabanci na shugabancin 'yan siyasa a gaskiya. Ni dai kam ina shugaban ƙasa, ba zan zauna in ga abun da ke faruwa in bar shugaban ko sojoji ne ko shugaban 'yan sanda su yi wannan ba. Ba zai yiwu ba, dai ni ba dai sai dai wani.
Wato ka amince a kan cewar 'yan siyasa sun gaza wajen tabbatar da tsaron 'yan Najeriya.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai da suka fara 2001 muka kira shugabannin soja da Air Force da 'yan sanda, muka ce in ba ku je kun kwantar da wannan tarzoma da ta taso a Yobe ba, to kowa ya kama hanyar shi ya koma gidan. Suka je suka kwantar da ita, ba ta sake tashi ba sai bayan mun bar gwamnati. Amma yanzu ga 'yan sanda, ga sojoji, ga kowa da kowa, sannan a tashi ana banditry, ana rashin da sauransu.
Kai kana goyon baya misali a zauna a tattauna da waɗannan 'yan bindiga ɗin, ko kawai a buɗe musu wuta?
Kana iya amfani da duk hanyoyin guda biyu, da tattaunawa da buɗe wuta. In aka yi ƙoƙari a tattauna a samu fahimtar juna, domin a samu zaman lafiya, su ma su samu zaman lafiya, su samu abin yi, fine. In kuma ba su yarda ba, suna so a buɗe wuta, shikenan sai a buɗe.
Amma waɗansu jihohi a arewacin Najeriya haka sun ɗan yi amfani da tattaunawar amma ba ta haifar da komai ba, aka koma gidan jiya. Kana ga akwai buƙatar ma a ƙara duba wannan damar?
Ni a gaskiya ban ga dalili ba. In fito mu fito ne, mu je bismillah mu je mu yi.
Kana ga za a iya samun galaba a kansu in aka buɗe wuta?
Me zai hana mu samun galaba? Da ba mu yi yaƙin Biafra ba, ya hana mu samun galaba ne.
To a siyasance bayan an yi zaɓukan 2023, ka yi wa jam'iyyar PDP takara, sakamako ya zo wanda zuciyarka ba ta so ba, magoya bayanka ba su so haka ba. To amma sai aka ɗauka watakila za ka ɗan yi shiru ka koma baya. Sai aka ga cewar har yanzu kamar da ku ake damawa ɗin nan, har yanzu kuna nan tsindim. Kamar akwai wata manufa ce ta da ke saƙe watakila da za ka.
Sojoji ma sun yi da mu sun bar mu bari civilian. In ma wani yana tunanin akwai za mu koma baya domin mu bar mu ga rashin gaskiya da rashin adalci da ake yi wa jama'a, to watakila mafarki yake
Wato har yanzu Wazirin Adamawa bai gaji da gwagwarmayar siyasa ba.
yi. Ko kaɗan. Sai dai in kai ni kabari.
Amma waɗansu za su ce watakila saboda jiya ba yau ba, shekaru sun ɗan ja, watakila za a ɗan ja gefe a ce ga waɗansu nan za mu cicciɓa su.
Ai ba mu ce kar su taso ba, ba mu hana kowa tashi ba.
To kenan watakila 2027 a ga sunan Atiku Abubakar a kan takardar kaɗa ƙuri'a.
Wannan ya danganta ga 'yan jam'iyya.
Amma baka cire rai ba za ka iya takara a wannan lokacin.
Wannan kuma sai lokacin ya zo, mu saurara mu gani.
To amma tattaunawa da kake ta yi da 'yan siyasa watakila alama ce da ke nuna cewar kana hangen zaɓe mai zuwa.
To ai sai ka hangi zaɓe ne. Demokuraɗiyya ne muke yi fa'i. Kuma yaƙin demokuraɗiyya nan mu muka yi yaƙin nan, mu muka dawo da demokuraɗiyya. Don haka za mu ci gaba da tabbatarwa demokuraɗiyya ta inganta, ta samu kafuwa da sauransu. Ina za mu zauna?
Abin nan mu bari mu ga abubuwa suna lalacewa.
To amma wani zai ce jam'iyyar da kake da kai wa takara a yanzu kamar duk ta kasance a wani yanayi da waɗansu na ta cewa kamar shugabancin ya zama wani iri, wancan ya ja can, wancan ya ja can, wasu 'yan jam'iyyar kuma sun shiga gwamnatin APC.
Karka damu, duk wannan za mu gyara.
To amma baka ganin kun gaza kuma lokaci na tafiya?
A ba a yi wani gazawa kuma yanzu cikin shekara ɗaya. Sauran shekara 3 fa.
Kamar gyaran, kamar za ku kori waɗanda kamar suke muku cakulkuli ne ko kuma za ku?
Ku saurare dai ku ga abin da za mu yi.
Amma wani zai yi tunani ya ce to lokacin da za a yi zaɓen 2023 kun ce za ku ɗinke, za ku yi kaza, kuma sai ba ku iya yi ba. Wataƙila ga wannan lokacin anya za ku iya dunƙule wanda kake tunani?
To ai siyasa ce. Kuma abin da ta gada kenan wannan. Ba wani sabon abu a ciki ko kaɗan.
Wato kai baka ɗar akan cewar watakila jam'iyyar PDP zai ɗauki lokaci mai tsawo kafin da kun taɓa cewa ma za ku yi shekara 60 ko 100 kuna mulki, amma bayan 16 aka matsar da ku gefe kuma har yanzu ba ku taso daga yanayin da kuka shiga ba.
A'a, ai da wata jam'iyya ce ma da ta mutu.
Wato kana ganin 2027 ma da jam'iyyar PDP za a yi daga?
Eh, na ce jam'iyyar PDP na bukatan gyara ko kuma a jam'iyyu ma 'yan adawa baki ɗaya suna bukatan haɗin kai. Domin in ka tuna sai da suka samu haɗin kai kafin su kada PDP a 2014 ne ko 15.
15.
To yanzu ma na faɗa watanni baya da suka wuce, ai na faɗa. Na ce yanzu ma lokacin da jam'iyyun adawa su haɗa kai su ƙwace mulki ya sake zagayowa.
Shi ya sa muka ga kwanan nan ɗan takarar jam'iyyar Labour Peter Obi ya kawo maka ziyara, kamar abin da kuke tattaunawa kenan na haɗa kai.
Ba wani laifi a yi mun samu fahimtar juna tsakaninmu 'yan adawa. Yana da kyau ga demokradiyya kuma yana da kyau ga ƙasar Najeriya.
Kana ga akwai yiwuwar za ku iya dunkulewa ku haɗe?
Me zai hana?
Amma wani zai ce rikicin wanda za a ba takarar shugaban ƙasa zai iya kasancewa ɗaya daga cikin matsalolin da za ku fuskanta. Kowa ya ce sai an bar mai.
Ba za mu samu wannan rikicin ba ko kaɗan.
Saboda me?
In ma kana zato za a samu, ba za a samu ba wallahi.
To yanzu misali a ce an haɗa kai an ce ok, to Wazirin Adamawa ya ajiye, Peter Obi ya ajiye, wancan ya ajiye, an ɗauko wani daga wani wuri a ce shine ɗan takara, duka za ku goyi bayan shi?
A wancan karon ai na faɗa. Na ce in jam'iyyar mu duka za mu haɗu mu ce a barwa mutanen kudu maso gabas su aka barwa takara, zau dukan mu za mu yarda sai mu bar.
Wato kenan misali yanzu Peter Obi tun da ɗan wannan yankin ne, in shi ne aka baiwa kuka abin nan za ku iya ba shi goyon baya?
In jam'iyyun mu duka mun haɗu mun ce shi ya kamata, shi kenan.
To yanzu ina kuka kwana wajen ƙoƙarin haɗewan ku jam'iyyun daban-daban?
Muna nan muna tattaunawa.
Zuwa yaushe kake tunanin cewar za ku gama ɗiɗɗinke?
A ba zan baka lokaci ba. Ta yaya na sani? Watakila kai ba ɗan leƙen asiri ba ne.
A ni ɗan jarida ne kuma bana kowace jam'iyya a Najeriya. Ba kuma na leƙen asiri.
Allah ya sa. Muna nan dai muna tattaunawa.
To akwai wani abu da aka yi ta magana a kai a siyasance da sauransu na cewar waɗansu 'yan siyasa haka za su yi can su yi can, kai kanka ka fuskanci wannan abun, in ka ga baka samu biyan buƙata a nan ba sai ka matsa can. Waɗansu na gani cewar abubuwan da suke sa 'yan adawa ba sa tasiri kenan a Najeriya.
Abin da dai nake so in shaida maka, za a ba 'yan Najeriya mamaki.
Kamar wani irin mamaki?
Ma'ana za a samu kasancewa haɗin kai musamman tsakanin jam'iyyun 'yan adawa. Kana karantawa kuma kana jin Yawancin magoyan bayan jam'iyyun abin da suke buƙata kenan. 'Yan jam'iyya ko ta PDP ne ko Labour ko SDP ko wadda, amma duk abin da kowa yake so shine ya ga an haɗa kai an fuskanci wannan jam'iyyar ta APC.
To, wani abu da ka fara a baya-bayan nan shine tun bayan zaɓukan 2023 ka ɗauki ragamar jagoran adawa a Najeriya ka ɗora a bayanka, ta yadda duk manufa ta gwamnatin nan nan da nan sai a ga Waziri ya fito da sanarwa ya ce bai yadda ba, ya soki abin. Wani sai ya ce ai dan ba kai ke mulki ba shi yasa komai suke yi kake cewa ba su iya ba.
Ba haka ba ne. Ai in na ce ba su iya ba, ina faɗan dalili. Ina ba da dalilai ga dalilin da ya sa ba haka ba ne. Kuma in an bincika sai a je a tarar abin da na faɗa ɗin haka ne. Ba wani sharri a ciki ko kuma ƙarya a ciki.
Wato kai kana ga cewar kamar jam'iyyar APC a iya duk bayanan da kake yi ɗin nan kana ga kamar ba su iya mulki ba ne kake nufi?
A gaskiya ba su iya ba. Ba su iya ba.
Amma wani zai ce ku da kuka samu mulkin ku kuka jawo ma kanku har kuka zo kuka rasa mulkin.
Ba mu jawo wa kanmu ba. Mutanen Najeriya suna son canji. Sun zaɓi canji, sun gani ai. Sun ɗanɗana PDP, sun ɗanɗana APC. Bari mu sake ganin wani lokaci kuma.
Wato kana ga cewar masu cewa PDP ta mutu har yanzu tana da ranta, tana numfashi.
Maganan banza suke wallahi.
Amma wani zai ce kuna da gwamnoni 20 da wani abu da yanzu kun koma 'yan ƙwarorin gwamnoni.
To ai haka, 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 haka siyasa da demokradiyya ta gada. Yau tana da ƙarfi, gobe ba ƙarfi, haka abin yake ai. Ina ka taɓa ji jam'iyya guda ɗaya ta zauna kawai tana mulki har illa masha Allah? Ai bai taɓa yi ba, ba dai a demokradiyya ba. Dan kan ba demokradiyya ba kenan.
Amma wani zai ce alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba da sauransu, watakila yadda kuka rame haka a PDP yaushe za ku iya ƙara.
Ramewar namu ya kai lokacin da APC suka karɓi mulki. Ai lokacin su ma ba yadda suke.
Wato kai dai baka fidda rai ba kuma kana da ƙwarin gwiwa.
Ban fidda rai, ban fidda rai ba ko kaɗan.
Daga baya-bayan nan akwai waɗansu 'yan majalisa a Najeriya da suka fara kafa wata ƙungiya suke cewar wai suna so a bar tsarin mulki na shugaban ƙasa mai cikakken iko a kuma federaliya, ta yadda akwai tsari na prime minister wanda aka yi zamanin su Sardauna. Kai me ra'ayinka a kai?
Ni ra'ayina ina goyon bayan wannan tsarin, sai dai kawai
Kana goyon bayan wani tsari kenan?
wannan tsarin da muke na mai cikakken iko, sai dai kawai ina so a ƙara wa jihohi ƙarfi, duk wajen ayyukan yi da kuma har da kuɗaɗen shiga.
Na tsarin shugaba mai cikakken iko. Amma wani zai ce jihohin nan da suka kassara ƙananan hukumomi in ka ƙara musu ƙarfi to me za a yi kenan?
Ai ba za ka ƙara wa jihohi ƙarfi ba ba tare da ka ƙara wa ƙananan hukumomi ƙarfi ba.
To amma waɗansu na cewa ko kuma masu son a canza wannan tsarin na cewa tsarin shugaba mai cikakken iko akwai tsada sosai ɗaukan ɗawainiyarsa.
A muna wannan ana iya ragewa ai. Ragewa ƙwarai da gaske. I mean, ka dubi kaman wannan gwamnati, mutanen da aka ba ayyukan yi na banza da wofi da kuma kuɗaɗe na
Wato kana ga ministocin sun yawa a wannan gwamnati?
sun yi yawa ƙwarai da gaske. Sun yi yawa. Mun fi America kuɗi ne, amma ministoci nawa suke da shi?
Amma wataƙila saboda
Amma domin yanayinmu, kabilu daban-daban, addini daban-daban a tsarin mulkinmu mun ce to kowane kabila da addini ya kamata an samu wakilanta a gwamnati da sauransu. To shi yasa za ka ga gwamnatinmu kamar ta fi na America girma domin yawan bambance-bambancenmu ya fi na America.